Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Talata. Yau muna ranar 20 cif ga watan Fabrairu shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 10 ga watan Sha'aban. Hijira tana da shekaru 1445. A halin yanzu muna cikin daren Laraba 11 ga wannan wata. Ga kuma yadda labarun namu na yau ɗin nan suka kasance. Musoma da fadar Firaminista, inda ɗazu-ɗazun nan Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da ƙungiyar manya-manyan masana akan sha'anin filaye a nan Nijar da ake kira Ordre des Géomètres a Turanci. Malam Sani Rutu shine shugaban ita wannan ƙungiyar. Bayan ganawar ya bayyana mana cewa sun tattauna da Firaminista akan yanayin aikinsu da kuma muhimmancin wannan aiki nasu a cikin ƙasa, dangance da irin yadda Nijar take ƙoƙarin wato tantance adadin iyakokinta da kuma filayen da take da su na cikin garuruwa da kuma na daji. Sannan ya ce sun yi bayani akan ire-iren matsalolin da ake cin karo da su wajen ƙididdigar adadin hilayen da kuma yanka su, da ba da bayani akan faɗinsu ko kuma matsayinsu da darajarsu da kuma arzikin da suke kumshe da shi, da dai sauran ire-iren abubuwan da ke tattaruwa a cikin tafiyar wannan aiki nasu na kula da hilaye daban-daban waɗanda suka shafi hilaye na gini da hilaye na karkara, na wuraren noma, wuraren kiwo da dai sauransu. Ƙarin bayani daga bakinsa ya bayyana cewa hakika suna fatan dukkanin ire-iren koke-koken da suka bayyana a gaban firaminista ɗin za a ɗauke su da wato muhimmanci a cikin wannan gwamnati, domin a duba a tantance abin da yake yiwuwa kuma a yi ƙoƙari a tallafa musu a cikin wannan aiki saboda muhimmancinsa. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa ministan da ke kula da sha'anin karatun boko, Dr. Elizabeth Sherif, ta jagoranci wata sabga a ranar yau ɗin nan ta karɓan waɗansu azuzuwa na karatun boko da wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Care and Social ta gina kuma ta miƙa su ga hannun gwamnati saboda a ci gaba da amfani da su wajen karantar da yara a ƙasar nan. Baru Arzika ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
Tsabar kuɗi miliyan 160 ne na saifa ƙungiyar mai zaman kanta Care and Social Development ta kashe domin gina wannan makarantar don ta taimaka ma ma'aikatan ministan ilimi da ita. Wannan kuwa domin taimakawa ga inganta tsarin ilimi a cikin ƙasar ta Nijar. Da yake bayani a bikin miƙa ma ministar ilimin Dr. Elizabeth Sherif kiluluwan makarantar, wakilin ƙungiyar ta Care and Social Development Malam Ahmad Abdul Tawab ya ce ƙungiyarsu ƙungiya ce take ba da ƙoƙari wajen inganta ilimi, kuma ta wannan fannin ne ta ga ya dace ta taimaka ma ma'aikatan ministan ilimin domin dafa ma tsarin gwamnati na bunƙasa ilimi a cikin ƙasar ta Nijar. Da take karɓar wannan makaranta, ministar ilimin Dr. Elizabeth Sherif da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP General de Brigade Tchiani Abdurrahman da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ta isar da safifiyar godiya ga shugabannin ƙungiyar ta Care and Social Development, tana mai cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da wannan ƙungiyar ke taimakawa ta fannin ilimin. Minista Elizabeth Sherif ta tabbatar ma wakilin ƙungiyar cewa ma'aikatan ministan ilimin za ta sa ido domin ganin an kula an yi tattalin wannan makarantar. Daga nasu ɓangare, magajin garin karamar hukumar Libore farin ciki ne ya nuna da ƙungiyar ta Care and Social Development ta zaɓi yankin shi domin gina wannan makaranta.
Daga nan mai sai mu isa zuwa jihar Dosso, inda gwamnan jihar Dosso a ranar jiya ya jagoranci wani zama na ƙungiyar direbobin sufuri na yankin jihar Dosso, waɗanda suka yi ƙoƙarin wato girka sabon biron ƙungiyar wanda aka rataya ma adadin shekarun da zai jagorantar ƙungiyar da kuma ire-iren ayyukan da ya kamata ya yi ko ya sara ma sanda, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Maimuna Sumana daga Doso.
Wannan girka babban biro da aka yi na ƙungiyar musamman masu kula da fanni na sifiri na jiha ta Doso ya samu jagorancin gwamnan jihar Dosso General de Brigade Ira Umaru, kuma da mataimakin shugaban ɗakin majalisar shawara na jihar ta Doso, kuma da kantoma na gundumar Doso. Wannan babban biki dai kamin a fara ta fatiya aka sa. Fatiya na roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya tabbatar da kwanciyar hankali. Sannan shi kanshi wannan shugaban kula da shirye-shirye kuma da darakta na ɗakin kasuwanci na jihar ta Doso su suka fara ɗaukan bayani, inda suka yi matuƙar godiya kuma da barka da zawa zuwa ga duk lahirin wanda suka halarci wannan babban bikin. Sannan gaisuwa zuwa ga gwamnan jihar Dosso da ya bata lokacinsa don sauraron su a dangance da wannan babban bikin. Daga nan gwamnan jihar Dosso General de Brigade Ira Umaru shi ma ya jinjina musu da wannan zama.
Kuma da miƙa godiyarsa da jinjina zuwa ga magabata na wannan ƙasa da tsawon gaba shugaban ƙasa, shugaba na wannan ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, kuma da Prime Minister Ali Lamine Zeine. Duk da matsalolin da wannan ƙasar mu take fuskanta, lalle suna nan sun yi tsaye tsayin daka dan ganin cewa ƙasar mu ta Nijar an hutu daga cikin wannan kanki, kuma a gani samun ci gaba daga cikin fanni na tattalin arzikin ƙasar Nijar. Daga nan kuma suka fara sa wannan mambobi na wannan biro, wanda Ibrahim Isaka shine shugaban wannan biro na ƙungiyar musamman fannin sufuri a jihar Dosso, kuma akwai magatakarda shine Maniru Isa, kuma da mai kula da fannin kuɗi Ismail Salai. A dangance da wannan biki dai mun saurari Salai Sebu, shi ma ya mu bayani a dangance da wannan zama, ga dai bayaninsa.
A nan syndicat nan namu Collectif Patronaux, sunan mu haɗa kanmu ne, mu zo mu haɗu mu yi aikinmu na transport. Ciyan da za mu abun nan tun le 26 juillet da aka yi wannan juyin mulki, transporteur, direbobi dare da rana sun tashi tsaye su taimaka ma kasanmu da kan mu samu matsala. Har yanzu dai ba mu gaji ba, kuma sojoji Allah ya sa musu albarka, suna tare da mu sau da kafa dare da rana. Bisa fannin wannan ma mun gode ma Allah. Duk abin da ka ga dan adam ya samu ba dan iyaka ba ne ko kaka ne, Allah ne ya nuho ka da haka nan. Amma komai yana da ƙarshe. To ƙarshen wahala ne Allah ya kawo mu Nijar. Mun gode ma sojoji Nijar da jagoran na Premier Ministre, duk muna kai godiya ta mu wanga syndicat gare su. Allah su saka musu da alheri.
Bayan wannan jawabai duka, mu tuna muku da cewa da wannan babban bikin ya samu halarta manya-manyan mambobi ne wanda suka halarta, wanda suka zo daga can babban birnin Yamai, kuma da wanda aka gayyace su don sauraron wannan babban bikin da aka gudanar a nan birnin Dosso.
Muna a jihar ta Doso har wa yau domin sanar da ku cewa ƙungiyar matasa masu ƙoƙarin kawo gudunmuwarsu a cikin sha'anin ceton ƙasa sun gudanar da wani taro na wayar da kan matasa a game da wato illolin da ke tattare da shaye-shayen ƙwayoyi da sauran miyagun tabi'u waɗanda ke hallaka yara a cikin wannan zamani. An gudanar da taron ne tare da halartar préfet na gundumar ta Boboye, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu daga Doso.
Bisa tsari na kwamitin MNSP reshe na jihar Dosso tare da haɗin kai na ɗakin muhawara na matasa na nan gundumar birnin Gaure, an gudanar da wannan muhawara inda an yi ta ƙarƙashin jagorancin shugaba na wannan kwamitin na MNSP reshe na jihar Dosso, Mummuni Saidu, wayar da ma mahalarta wannan muhawara kai bisa bayanai da sun ka shahi gidauniya ta ƙasa, gudunmuwa da ya kamata al'umma su ba da da dukkanin unhwani wanda za a yi da wannan gidauniya ta ƙasa bisa tsari na sake harhaɗo da ƙasar tamu ta Nijar da kuma gina ta bisa fanni daban-daban. Daga nashi gehe, shugaba na polisai na gunduma birnin Gaure, Muhammadu Amadu Sulai, ya wayar da ma mahalarta wannan muhawara kai bisa bayanan da sun ka shahi shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi, illolin shi zuwa ga lahiyar tasu da ma illolin shi ga al'umma gaba ɗaya. Cikin nashi bayani, kantoma na gunduma birnin Gaure ya yaba sosai da tsara ire-iren wannan muhawara wanda ke wayar da ma al'umma kai, wanda kuma ke sanar da su bayanai da ya kamata su sani wanda ya shahi ci gaban ƙasa, wanda ya shahi tsare-tsare da dama, inda ya yi amfani da wannan dama don kira gare su da cewa su ba da nasu haɗin kai kenan ga jami'an tsaro da ke gwagwarmaya dare da rana don kare al'umma da kuma kayayyaki a cikin faɗin ƙasar tamu ta Nijar gaba ɗaya. Take yanke matasa da sun ka halarci wannan muhawara sun jaddada goyon bayansu ga majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyaci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar tamu ta Nijar da ma jami'an tsaro, inda sun ka ɗau alƙawalin za su ba da dukkanin bayanan da sun ka dace ga jami'an tsaro don kare al'umma da kuma kayayyaki. Sannan sun yi amfani da wannan dama don miƙa gudunmuwa kimanin fiye da jika 22 na sefa, gudunmuwa tasu ce ga gidauniya ta ƙasa.
Kamar yadda kuka sani, a kowane mako mukan gabatar muku da raskwana ta irin ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar mu Nijar suka yi wajen tsaron ƙasar nan da tabbatar ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali. A wannan makon ma abokin aikin mu Baro Arzika ya yi ƙoƙarin harhaɗa muna ire-iren ayyuka na alheri na wato kwantar da tarzoma da ƙoƙarin daƙile dukkanin wani ɗan ta'adda ko ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasar nan, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Tsakanin ranar 15 zuwa ranar 17 ga watan Fabrairu, sojojin namu mazajen daga sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasa don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali. Ta haka ne, dangance da ayyukan da rundunar Niyya ke yi a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, wasu jami'an tsaro da ke shingen bincike hita garin Tera daga kudu sun fuskanci wani hari na 'yan ta'adda da suka zo a cikin mota ranar 15 ga watan Fabrairu kimanin ƙarfe 11 na rana. Duk da cewa da wasu sun buɗe ma jami'an tsaron wuta, amma jajircewar jami'an tsaron ta ba su damar fatattakar 'yan ta'addan waɗanda suka gudu suka nufi wajen Jaguru. Sai dai an samu mutum ɗaya farar hula wanda ya rasa ransa a cikin wannan hari, sannan da wasu mutane uku da suka samu raunuka, daga cikinsu akwai jami'in tsaro ɗaya, kuma dukkansu an agaza da su a asibitin Tera domin yi musu magani. Jami'an tsaron har ila yau sun ci gaba da fatattakar 'yan ta'addan har zuwa Hangara, inda suka yi nasarar kashe biyu daga cikinsu, sannan suka kama bindigogi ƙira AK-47 guda biyu da chargeur guda Motorola da moto biyu da kuma wani akwati da ke kunshe da kayayyakin harhaɗa bama-bamai iri-iri, inda aka lalata su can daga baya. Can zuwa gaba kuma da maraice, waɗansu sojojin da ke sintiri wato patrouille a Bolel cikin yankin Tamu sun gano wani wuri inda 'yan ta'adda ke ajiye motunan su da sauran kayayyakin aikin da suke amfani da su. A jimilci dai moto 18 lahiyayyu da kuma wani tari na magunguna sojojin suka gano, yayin da kuma nan take suka ƙona moto 17 na 'yan ta'addan. Dabra da haka, a farkon mako waɗansu sojojin da ke sintiri a yankin Kirtashi sun yi nasarar gano wani gungun mutane da ake kyautata zaton suna taimaka ma 'yan ta'adda ta hanyar kai musu kayayyakin da suke amfani da su, musamman mai. Sojojin sun kama mutum 14 daga cikin waɗannan mutanen da motoci bakwai waɗanda suke amfani da su domin kai ma 'yan ta'adda mai, sannan kuma da bido 30 'yan litar 25 biyar na mai da kuma moto kasiya. A cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi, wasu sojoji da ke sintiri sun kama wani ɗan ta'adda a Goru, yana ɗauke da bindiga M80 da tarin harsasai da dama. A daidai wannan lokaci kuma waɗansu sojojin har ila yau da ke sintiri wato patrouille a yankin Walam sun yi nasarar kama waɗansu mutane su shidda da ake kyautata zaton suna da hannu a cikin waɗansu hare-hare da sace-sacen dabbobi da aka yi a yankin. Bugu da ƙari, a wajen wani bincike na yau da kullum da sojojin suka yi akan hanyar Tilaberi, sun gano wata mota Hiace ɗauke da biduduwa da dama 'yan litar 25 biyar na isansi, wanda ake kyautata zaton wato za a kai ma 'yan ta'adda da shi ne. A yankin jihar Agadez, jami'an tsaron da ke gudanar da aikinsa na binciken yau da kullum a yankin Madama sun kama wani mugun mutum ɗauke da bindiga AK-47 da kuma harsasai masu dama. Haka zalika, a wani ɓangare kuma, dangance da amfanin da sojojin suka yi da waɗansu bayanan sirri da suka samu, sun gudanar da bincike a cikin wani shago a garin Tabarkat, kuma binciken ya ba su damar gano dinamit guda biyar, tamkar bama-bamai guda biyar, da kusan kilo 3 na tabar wiwi, da naɗi 135 na tabar wiwi, da ƙwayoyin Exol 56, da kartush 17 na shisha, da kartush 31 na sigari, da fake 39 na ƙwayoyin call off, da wasu miyagun ƙwayoyi barkatai masu ɗimbin yawa. Duk da a cikin wannan yanki, dangane da hulɗar da ke akwai tsakanin sojojin ƙasar Nijar da sojojin ƙasar Algeria, kwamandan rundunar tsaro yanki na 8 da ke Dirku, tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga, ya kasance a bakin iyakar ƙasar Nijar da ƙasar ta Algeria domin ganawa da jami'an tsaron ƙasar ta Algeria. Ita dai wannan ganawa tana daga cikin ganawa da suka yi lokaci zuwa lokaci domin tattaunawa akan wasu daga cikin matsalolin da suke fuskanta, musamman yaƙi da ta'addanci da kuma ayyukan fasa ƙwabri. A yankin jihar Diffa kuma, dangane da ayyukan da rundunar haɗin gwiwa ke gudanarwa, sintirin da jami'an tsaron da ke Maine-Soroa suka yi ya ba su damar kama bido 118 'yan litar 25 biyar na mai wanda ake kyautata zaton za a kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram shine a yankin Zormodo. Haka zalika, yana da matuƙar muhimmanci a sanar da al'ummomin da ke zaune a kan bakin iyaka da Najeriya cewa akwai tururin mutane da ke fitowa daga Najeriya suna shigowa cikin ƙasar Nijar. Saboda haka wannan al'amari wasu ɓata gari na iya amfani da shi domin kutsowa su shigo cikin ƙasa don aikata asha. Dalili kenan jami'an tsaro na Nijar ke yin kira ga al'umma su riƙa hattara da taka tsantsan, su sa ido, su tabbatar da ire-iren mutanen da ke shigowa. Idan sun ga ɓata gari, to ba shakka su yi ƙoƙarin shaida ma jami'an tsaron don ɗaukar matakan da suka dace. A ƙarshe kuma mu sanar da ku cewa dangane da ayyukan da ake yi yau da kullum domin ƙarfafa hulɗa mu'amala ta kyautatu tsakanin jama'a farar hula da kuma sojoji, A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, jami'an tsaron sun taimaka ma gwamnati domin yin sufurin kayayyakin abinci waɗanda aka kai ma jama'a na garin Dogo, Allan Galaro, Gashuwa da ke Lumiri, waɗanda ba shakka sun amince su koma cikin garuruwansu na ainihi kasancewar zama lafiya ya kyautatu a yankin nasu. Wannan al'amarin ya faru ne tsakanin ranar 15 zuwa ranar 16 ga watan Fabrairu. Ya ku yan uwa maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa maganar samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa ba zai yiwu ba sai dole kowa ya ba da gudunmuwarsa. Dalili kenan sojojin ke ci gaba da yin kira ga al'umma su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ta yadda za su ba su cikakkun labarai da bayanan sirri waɗanda ka iya taimakawa a gudanar da waɗansu ayyukan. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Dalili kenan aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron cikakken labari. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Allah ya sa damana ta shekarar bana ta yi albarka a ƙasar nan tamu ta Nijar. Da kuma wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Zula Hagambo na nan tahe da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.